Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce matar da ta yi ikirarin cewa duk wata matar aure da take Abuja to yar lesbian ce. Ta ƙara ma da cewa musamman ma Hausawa. Ya salamu. Zahirin gaskiya wannan ba ƙaramin jahilci bane ko kuma in ce hauka. Kuma a ƙarshe da zalunci tsantsa. Ba gaba ta ya za a kowa da kowa kuɗin goro? Ko da a ce misali akwai, ai kuskure ne a zo a fito a ce kowa da kowa, ko matan aure ko matan auren ma, ko musamman ma Hausawa. Bari dai ku ji kaɗan daga cikin abin da take faɗa.
Abuja married women are lesbians, especially the Hausa ones. Yes, those of you that used to tie scarf, all of you are lesbians. And if you are a man, you want to come here and defend your wife, I will bring evidence. You are a woman, you want to come here, defend yourself, defend your sister, your relative.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This is a very stupid narratives. But no wonder she is not from Hausa tribe. But how dare you try to generalize people to say that they are all equal due to a little things you know? This is totally wrong. And I am advising you to be in a media station immediately to call the general married women in Abuja and apologize them due to what you have done to them. This is a defamation character. Therefore, it is offense according to the law of our nation. To matan auren Abuja, gare ku. Wallahi in dai kun san inda wannan mata take, to ku doka ta a kotu. Kada ku taɓa sake ku yarda da wannan sakarcin. Allah ya sa mu dace.